Shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya saki 'yan leƙen asirin ƙasar France wanda suke tsare sama da shekara guda a ƙasar a ranar yau Alhamis. A yanzu haka ana gudanar da wata muhimmiyar tattaunawa tsakanin Sarkin Maroc da kuma shugaban ƙasar Nijar akan diba yiwuwar sakin tsohon shugaban ƙasa, hamɓararren shugaban ƙasa wanda aka hambare a 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Tun a ƙarshen shekarar 2023 da ta gabata dai, wasu 'yan leƙen asiri wanda ake zargi da aikata wannan aiki a ƙasar Burkina Faso mutum huɗu wanda suka shiga hannu aka kuma tsare su a ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore a ƙasar Burkina Faso, wato ma'aikatan ƙungiyar nan na ƙasar France ta leƙen asiri mai suna DGSE, wanda shugaban ƙasar France Emmanuel Macron a ranar yau ya tabbatar da cewa an saki wannan 'yan leƙen asirin wanda aka tsare a ƙasar ta Burkina Faso sama da shekara guda. A ranar jiya da kuma shekaran jiya, shugaban ƙasar France Emmanuel Macron ya yi wasu bayanai wanda suke nuni da cewa ana gab da sakin wannan 'yan leƙen asirin na 'yan ƙasar France a ƙasar Burkina Faso. A yau kuma ya yi wasu jawabai wanda suke nuni da cewa tabbas an saki wannan 'yan leƙen asirin wanda ake tsare da su a ƙasar Burkina Faso. Hakan da ya samo asali ne yadda sarkin Maroc Mohammed ya shiga ya yi ruwa ya yi tsaki akan wannan badakalar da take tsakanin ɓangarorin guda biyu. A 'yan kwanakin da suka gabata, ko mu ce 'yan watannin da suka gabata, shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya ce babu wani wanda zai iya kwatar wannan 'yan leƙen asirin daga hannun shi har sai an yi shari'a, an yanke musu hukunci yadda doka ta ba da, daga bisani kuma za a yanke musu hukuncin da ya dace da su. Shugaban ƙasar France Emmanuel Macron ya yi kamun kafa da makusantan ƙasar ta Burkina Faso domin samun damar sakin wannan 'yan leƙen asirin, sai dai hakan bai yiwu ba. Bayan ɗaukar shekara da 'yan watanni, to a yanzu sun samu damar shakar iskar 'yanci, wanda a ranar yau kinnan le 19 December 2024 an samu sakin wannan 'yan leƙen asirin na ƙasar ta France, inda shugaban ƙasar na France ya nuna irin godiyar shi da kuma jin daɗin shi ga Muhammad, wato sarkin ƙasar Maroc, wanda shine ya yi ruwa ya tsaki har aka saki wannan 'yan leƙen asirin na ƙasar ta France wanda suke tsare a ƙasar Burkina Faso, wanda shugaban ƙasar na Burkina Faso ya gindaya sharuɗuɗuwa na musamman kafin ya aminta da sakin wannan 'yan leƙen asirin, wanda sharuɗan da aka bayyana irin kan cewa to babu sakewa irin wannan ya zamo na ƙarshe. Idan kuma makamancin irin wannan abin ya faru, to komai yana iya faruwa tsakanin wanda aka kama da irin hukuncin da Kaftin Ibrahim Traore zai ɗauka akan irin wannan al'amarin. Wannan shine sharaɗin da Kaftin Ibrahim Traore ya kafa musu. A nan ma dai labarin yana kamanceceniya da na farko. A nan ma dai sarkin Maroc shine yake ƙoƙari ya shiga tsakanin gwamnatin CNSP da kuma tsohon hambararren shugaban ƙasa Bazoum Mohammed akan tsaron shi da ake yi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tsawon shekara da watanni, inda a halin yanzu yake so ya shiga ciki domin samar da sakin shi tsohon shugaban ƙasar, wato yana so ya shiga ya yi ruwa ya yi tsaki domin ya samar mashi da iskan 'yanci a wannan lokaci. A cikin sharɗuɗuwan da ya gabatar ma da gwamnatin ta CNSP, a yanda rahotanni suke bayyanawa a wannan maraicen, ya ce da zaran ya samu dama an bashi tsohon shugaban ƙasar, zai ɗauke shi ya mayar da shi ƙasar ta Maroc da zama, inda babu cece kuce zai kama bakin shi ya yi shiru, zai rufe bakin shi akan duk abubuwan da suke tafiya, wato ba zai samu damar cewa uffan ba akan duk abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar da ma abubuwan da suka shafi gwamnatin na CNSP. Baya da haka kuma ba za a ba shi damar kiraye-kiraye da salula ba, wato babu wasu dogayen kiraruwa da zai yi wanda za su fita ƙasashen waje. Wato dai ana tunanin za a sanya mishi takunkumi masu tsauri wanda zai hana shi ya yi wasu abubuwa wanda zai iya tayar da tarzoma. Amma a ɓangaren ƙasar ta jamhuriyar Nijar, mahukuntan CNSP ba su ce uffan ba, duk da ma dai wasu suna ganin wannan abu ne wanda mawuyacin abu ne ya kasance. Duba da yadda ake ganin kaukau da sakin tsohon shugaban ƙasar, domin kowa ya san irin ta'adin da zai iya faruwa da zaran an ce ya saki iskar 'yanci. Wanda akwai wasu wanda suna laɓa bayan gida suna jira su gaba tsohon shugaban ƙasar ne a gidan mulkin gwamnatin ta Nijar ɗin.
Wanda a lokacin za su iya yin komai da komai, wanda a halin yanzu wasu suna cewa abin da ya sanya wasu suka kwanta suka yi likimo domin su tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar yana hannu, wato riƙon shi da tsaron shi a cikin ƙasar yana da matuƙar amfani kuma yana da muhimmanci. Hakan ya sanya ake ganin abu ne mai wuyaci, duk da yanda ya samu yayi ruwa ya tsaki aka saki 'yan tsaron da ake yi, 'yan leƙen asirin France da aka kama a ƙasar Burkina Faso. To mawuyacin abu ne ya iya cimma wannan al'amari, wato wannan babban aiki ne ya ɗauko ya ɗora a gaban shi. To ku fa masu kallon mu da sauraron mu, shin kuna gani zai iya samun nasara a wannan ƙuduri ko a'a?